Wato assalamu alaikum. Yanzu wannan ci gaban tutorial ɗin za mu yi magana kan sorting result and limiting result. Yanda za mu yi sorting shine mu rearranging ɗin data mu. Is it from ascending muke son ta koko descending? Sai kuma nan limiting result, let's say za mu yi querying, amma kuma muna son limit first record, first five record muke so kawai, ko kuma last five record muke so kawai. Shine how to do that is, yanzu let's say I said select all from student like this, but order by, wannan shine sorting, order by age. Za a yi order ɗinsu based on age. A da as default MySQL tana amfani da ordering ɗin ID, ID take ordering, based on ID take ordering, but now I said order by age, but is it ascending nake son shi? Idan na ce ascending, ina nufin daga ƙarami. Kun ga yanzu daga nan, daga mai ƙaramin age aka fara. Kun ga yanzu ta hargitsa ID ɗin. Instead of da ka ga nan 1, 2, 3, yanzu ba ruwanta da ID, ba da shi take ordering ba. Yanzu tana order ɗinsu, ma'ana tana sorting ɗinsu based on age, tana ascending from the lowest to the biggest. If kuma from the biggest to the lowest ne, za mu ce instead of this ascending, za mu ce descending like this. So kun ga yanzu mun fara daga mai 29 to mai 10. To kun ga wannan shine muna yi based on descending da ascending. Ina fata an gane. Wannan shine order by age ko descending or ascending su. But as default, idan baka wannan specifying ba, tana amfani da wannan. Let's say select all from students like this. So kun gani ko ta yi ordering ɗinsu based on what? Based on ID as ascending from 1 to the lowest. Yanzu babu ruwanta da age. Ina fata an fahimta. The next thing is this limited. So let's say now kana son ka gano, maybe yanzu kana son ka gano mutum biyar, mutum biyar kan su ko mutum uku na farkon register, na wanda suka fara register. Let's say zaka ce select all from student, da ya sa limit like this 5. So only five people ka gani out of 10. Ka let's say maybe ka ce kana son ka ga su waye suka fara register, mutum biyar da suka fara register zan musu kyauta. So ka ga gane yanzu ka yi selecting, ka yi amfani da limit wurin filtering, ka yi filter din only five student. Kun gani ko? Like this. So it's two ma kuma still now a wurin wannan limiting din. So yaya za a maybe in ga the, let's say, for instance, kana storing din order ne na kana da e-commerce app. So order nan, order din ne ke zuwa nan tana storing maybe kuɗin order din ne nan da date ɗinta da address ɗin da za ka order. So yaya za ka dinga maybe ka dinga tracking the last order da ta dinga shigowa? Maybe ya za ka yi ka to maybe kaga za ka kira the last, za ka kira the last, let's say za ka kira the last order da aka yi. To let us use this table to achieve that. Maybe yanzu na ce select all from students, sai in yi amfani da order by, kun gani ko, order by, let's see, order by student ID, order by student ID is it, sai in ce descending, ascending, descending. This is descending order, but amma limit five people. So kun ga yanzu na yi amfani da sorting and filtering at the same time to get what I want. So kun ga yanzu ta ɗauko min only five people. Wannan shine mutum na ƙarshe da ya register. To kun ga na gan shi na farko ko. So like order, in ka ga dama haka zaka dinga filtering din order ɗinka, wadda aka sanya ƙarshe sai ka mayo ta sama a dinga ganin ta maybe as a pending order. Ina fata an gane. So wannan nan muka zo ƙarshen wannan filtering and sorting din, filtering and sorting data. Mun yi wannan duka, yanzu nan mun kammala su insha Allah. For more understanding, you can go and perform your personal research. Thank you.